Da mata 'yan ƙasa domin a yi musu agaji. TV Matashiya kun ji guda tamkar da tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne, labarin ƙwarai in min yake wai duniya. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne da yake zuwa muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Sai dai wato kusan tun wancan mako ake samun tangarɗa, wanda muna tsaka da gudanar da gyare-gyare, kuma insha Allahu da zarar komai ya daidaita, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da kawo muku dukkanin shirye-shirye da kuma sauran wato shirye-shirye da muke kawowa kuma ka saba kawowa tun a baya. Suna Abubakar Murtala Ibrahim Abba Matashiya, kuma tare da ni akwai Amina Abdurrahman Hassan. Za mu tattauna tare da ku kai tsaye. Shin menene abin da kuka fi tsana a rayuwarku? Lambar da za ku iya kasancewa tare da mu a wannan lokaci su ne 08096399266 ko 07060859911. Ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan lokacin abokiyar aiki za ta yi sallama a gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To, kamar yadda aka sani, kowa a duniya yana da abin da ya fi so kuma yana da abin da ya fi tsana. Menene abin da kuka fi tsana a rayuwarku? Za ku iya ajiye mana a gurbin ajiye ra'ayi, wato comment section, a daidai wannan lokaci, kuma za mu karanta kai tsaye muke tare da ku, ko kuma wato ku kira kai tsaye a kan lambobin da muka ambata, wato 08096399266 ko 07060859911. To, bari mu ji mai kira na farko, tun da yake wato tuntuni aka fara kira domin a bayyana ra'ayi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barka da wannan lokaci.
Barkan mu dai, da wa muke tare kai tsaye?
Yawa, kana magana da Isiya Abdulrashid da ke garin Anguwan Goma, karamar hukumar Soba, Kaduna.
Malam Isiya, barka da warhaka, da fatan kana lafiya.
Lafiya lau, Malam Murtala, da fatan mun yi sallar juma'a lafiya.
Alhamdulillah, ka san wato a kowane lokaci ɗan adam yana da abin da yake so da kuma wanda baya so.
Wannan gaskiya ne.
Menene abin da ka fi tsana a rayuwarka?
Masha Allah, Malam Murtala. Ka san abin da na fi tsana a rayuwa na?
A'a, sai ka faɗa da mu da masu kallo mu ji.
Wallahi Malam Murtala, ce ce kuce.
Cece ku ce.
Eh.
Masha Allah. Me yasa baka son cece ku ce?
Na?
Menene yasa baka son cece ku ce?
Wallahi Malam Murtala, in dai har wannan zai ya ce kaza, an ce ka ce.
Eh, kuma baka ce ba.
To ba za a taɓa fahimtar juna ba.
Na'am. Wannan ne yasa baka so.
Da rigima da rikici haka.
Eh.
To kaga wannan abun ina sa ni ina jin tsanan abin na ɓata min rai. Wallahi in dai wannan abin ne, abin na ɓata min rai gaskiya.
Na'am.
Da duk wanda za su je, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ana ta a ce ka ci haka.
Eh.
To sai in ji gaba ki ɗaya sai in ji raina ya ɓaci.
Ba ka son ka ce na ce ko cece ku ce.
Wallahi ba na son ka ce na ce gaskiya.
To madalla.
In dai zan ji haka sai in ji gaba ki ɗaya raina sai in ji ya ɓaci.
Madalla Isiya.
Wannan ba za mu dama mu fahimci juna da shi ba.
To madalla Malam Isiya Abdulrashid Gwangwama, wato da ke ba mu fara shirin akan lokaci ba saboda tangarɗar na'ura.
Za mu ɗaga kira na gaba, muna godiya da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. To a 08096399266 ko 07060859911 su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci.
TV matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in mun yake waye duniya. TV matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne. Labarin ƙwarai in mun yake waye duniya.
08096399266 ko 07060859911 su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Shin menene abin da ka fi tsana a rayuwarka? Wato kin san a kowane lokaci zaki ga mutum yana da abubuwan da ya fi tsana bayan abin da mutum ya fi so. Zaki ga mutum ya tsana abu kaza. Kin fahimta? Kowa yana da nasa ra'ayi. Yanzu kin ga shi Isiya Abdulrashid Ngongoma abin da ya faɗa, shi abin da ya fi tsana ce ce ku ce. Wancan ya ce, wancan ya ce, ai ta yaɗa wato kamar labarin ƙanzon kurege ko kuma labari mara tushe, wanda kila wanda zai je ya dinga ba da labarin inda za ka taske shi ba zai iya baka ainihin inda ya samo tushen labarin ba, ko kuma in ya faɗa maka ma za ka ga ba wani waje ne wanda mutum zai dogara da shi wajen samun labari.
Muhawara.
Shi shine abin da ya fi tsana a rayuwarsa. To kuma da yawa za ki ga waɗansu, kowa za ki ga dai yana da bambancin ra'ayi. Wani kuma ƙila sai ki ji ya ce ƙarya yake, ko kuma wani ya ce ƙila yaudara, ko kuma wani ya ce zagi, wani ya ce, kowa yana da abin da zai ji ya fi tsana.
Gaskiya ne.
Shi wannan kawai shine abin da ya fi tsana, yanzun nan ransa zai ɓaci, ƙila ya hasala ko kuma ya fusata ko wani abu makamancin wannan. Za ku iya bayyana ra'ayinku kai tsaye idan kuka kira lambobinmu kamar haka, wato 08096399266 ko 07060859911, kamar yadda kira ke shigowa daidai wannan lokaci. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Eh to bai da suna Muhammadu Ahmadu Babi.
Muhammadu?
Ahmadu Babi.
Muhammadu wa?
Muhammadu Ahmadu Babi.
To Muhammadin dai. Barka da dare, barka da warhaka.
Ya Ahmadu Babi na yi tsinkiya ne.
Yawwa, to ai tun ni Muhammadin na fi ganewa. Shi na ji sosai.
Yawwa to barka, ina kiran ku daga nan kuma jihar Gombe.
Masha Allah. Menene abin da ka fi tsana a rayuwarka?
To abun da na fi tsana gaskiya zargi.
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 Me yasa baka son zargi?
Wallahi zargi ba na son zargi. Dan kaga zargi. Da mutum ya zargin ku.
Eh.
Kun mai kama ne mishi yake duka.
A'a, wanda dai amma mai uban da ya dukan. Wanda a maka mai uban da ya dukan.
A'a, ina ba na son zargi. Yanzu nan za ka ga rai na ɓaci fiye da yadda kake tsammani. Akwai abubuwa da yawa wanda rai ke ɓata min rai, amma gaskiya layin zargi kan babban layi ne, ba na son ko kaɗan kaɗan.
Zargi dai shine kat. To, ikon Allah.
Kuma ina akwai su da yawa ne, amma gaskiya layin zargin gaskiya ba ba yau shi ne gaskiya kusa kusa wanda zan iya kawo shi.
Eh, shine dai ƙarshe. Na'am.
Musamman ma kan a zarge ka kan abin da baka yi ba ya fi cin rai ma.
Eh, eh, to gaskiya ne.
Wanda kuma idan ka duba wannan zai misali idan ka duba ta wani fannin kuma za ka ga layin zargin wani lokaci za ka ga babban layi ne. Za ka ga wani lokaci wanda gidan yari yanzu haka suna gidan yari ne saboda zargin da aka musu ba su da laifi.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane? To zargin shi ya tura su wannan waje. To ne mu fatan kuma Allah wani ya tsare mu da wannan ɗabi'a ta gari.
To muna godiya.
Ba ko wanda su abu ya zama kamar ɗabi'a su ne ma na gari.
Gaskiya ne, komai sai a zarge ka ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau wato.
To muna godiya Malam Muhammad daga Gombe, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To barka da aiki, kuna tare da Bashir Usman Jili ne Bangado, jihar Kano, tarayyar Najeriya.
Bashir Usman daga Rimin Gado a jihar Kano, Najeriya. Menene abin da ka fi tsana a rayuwarka?
To masha Allah, to ita rayuwa dama akwai abin da kake so, akwai abin da ka gana.
Eh, menene abin da ka fi tsana din? Za mu tambaye ka wanda kake so mako mai zuwa.
Na babban abin da na tsana, mu yi alkawari da kai ka saba mu.
Da kyau, me yasa baka son kai alkawari da mutum ya saba ma?
Eh, gaskiya ne, duk inda aka ce kai ne kuka yi alkawari da mutum, musamman na tafiya, ka ce gobe za ku je guri kaza. Amma lokacin nan ya zo ya wuce, mutum bai zo ya cika wannan alkawarin ba, gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne a cikin al'umma.
Na'am. Kana ganin kuma hakan na ci gaba da faruwa?
Yana da kyau a ce idan ka alkawari za ka zo ƙarfe 2, ka kamanta ka zo 2:30 ba, kaga sai ka cika alkawari.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To ƙwarai da gaske muna tare da ku a koda yaushe.
To muna godiya sosai mutan Rimin Gado.
Bashir Usman Jili a Bankarisa daga jihar Kano, tarayyar Najeriya.
To a gaida Khadija daga Rimin Gado a Kano. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare kai tsaye?
Malamin tara da abokin aiki ne, muku barka da dare.
Barkan mu dai, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
To menene abin da wa muke tare dai farko?
Na sunana Mujahid Aliyu Muhammad Goron Dutse bayan Rika daga nan karamar hukumar Gwale.
Malam Mujahid bayan Reka a Goron Dutse, menene abin da ka fi tsana a rayuwarka?
Gaskiya abin da na fi tsana shi ne wulaƙanci, ba na son a wulaƙanta ni.
Iko Allah. Me yasa baka so?
Ai ba na son tozarci, ya sa ko wani abu ne ko da gaskiya za ka faɗa mutum, to sai ka bi matakin da idan ka faɗa masa babu tozarci a ciki.
Eh.
Yasa gaskiya ba na son wulaƙanci, kuma ni ma ba na yadda na wulaƙanta wani.
Masha Allah, muna godiya sosai Malam Mujahid, da fatan
Eh, ne muku fata alkhairi Matashiya, kuma muna tare da ku.
To muna godiya sosai ƙwarai da gaske. 08096399266, bari in maimaita a hankali. 08096399266. Duk da dai lokacin mun fara shi a ƙurarren lokaci, ba za mu ɗauki, wato ba za mu cinye lokacin da muka saba gabatar da shirin ba.
Mm.
Kasancewar muna 'yan gyare-gyare, na tabbatar masu kallo za su tabbatar da cewar gyare-gyaren su ma suna gani a zahiri.
Mm.
Ke baki faɗa mana menene abin da kika fi tsana a rayuwarki ba. Ya kamata a ce mun ji. Kin ji wani ya ce zargi, wani ya ce wulaƙanci, wani ya ce saɓa alƙawari, wani ya gashi nan dai, wani ya ce cece ku ce.
Mm. Mabambantan.
Kin gane? Ke menene abin da kika fi tsana a rayuwarki? Saboda wayansu za su ce to ita wannan da take zaunen menene ita abin da ba ta so ko ta fi tsana a rayuwarta? Sai ki faɗa musu suna kallon ki.
Eh to ni abin da na fi tsana gaskiya a ce an taɓa duk maganar da za a yi in dai ta faɗa ce, bana so a taɓa iyayena.
Eh.
Bana so a taɓa iyayena.
Wato waje ne mai hatsari a wajen ki.
Sosai ma, sosan gaske. Bana so duk magana a ce za a faɗi wata baƙar magana ko magana da za su sosa rai game da iyayena.
Eh.
Bana so. Sannan kuma bana son wulaƙanci, bana son raini.
To fa yadda kike, to shikenan dai. 08096399266 su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu. Menene abin da kuka fi tsana a rayuwarku? Da yawa kowa yana da abin da ya fi tsana wanda baya so. Ita kun ji abin da ta ce, ba ta son wulaƙanci, ba ta son a raina ta, a dinga ɗaukar ta ita babba ce yawwa.
Tibiya gun adali dan albarkaci na su Aminu na waƙe matashiya. TV matashiya gidan jaridar asali mai ƙwararrun ma'aikata kuma ga kyawawan hali. Jajircewar su ta sa a kira su da jan hali, dare da safiya har rana ba sa gajiya. Ba daɗin baki ba, ku duba zancen.
08096399266 ko 07060859911. Akwai waɗanda kin san bayan kira muka ce za mu karanta saƙonnin da aka aiko mana.
Mm.
Kamar yadda idan na iya duba na ga Abdul Dauda ya ce masha Allah alhamdulillah. Sannan kuma Abban Ramlat ya ce assalamu alaikum, fatan alheri gare ku. Gaskiya abin da na fi wato tsana a rayuwata shine talauci. Rayuwa wanda yake son talauci, amma kin san wani abu, Akwai wani malami da ya faɗi falalar talauci, amma ba za mu faɗi falalar talaucin ba a yau tukunna. Kuma ko da talauci yana da falala, to mu Allah ya ba mu falala arziki.
Shi ne dai amin.
Eh, Allah ya ba mu falala arziki. Murtala Waziri yan Mamman kuma shi ya ce ansa wato masha Allah abban matashiya. Barka da dare, kai tsaye nake kallon ku daga gidan wani katon gwauro mai suna Salisu Chaka. Abin da na fi tsana shi ne tafiyar da matar abokinmu ta yi da muke yin abinci da kanmu. To fa, wato yana da aure, matar da ta yi tafiya ta bashi ya ringa dafa abinci da kansa.
Abinci da kanshi.
To wannan lallai babban al'amari ne.
Lallai.
Muhammad Haruna ya ce assalamu alaikum, ina wato muku fatan alheri. Gaskiya abin da na fi tsana a rayuwata shine zargi. Sako daga jihar Gombe. Wannan ya kira mu mako. Akwai Bashir Usman Jilli ya ce kai tsaye daga Jilli mun gado Kano nake tare da ku, fata alheri. Shi ma wannan ya kira. Mujahid Aliyu Muhammad ya ce fata alheri daga gare ku, muna tare da ku daga nan Goron Dutse bayan Reka. To masu kallo, ku yi mana afuwa, in Allah ya yarda wato mako mai zuwa shirin zai dawo zuwa muku yadda aka saba da kuma sauran shirye-shirye da labarai akan lokaci. Da fatan za ku yi mana afuwa kasancewar ba mu fara shirin akan lokaci ba. Hakan ya faru ne saboda wasu gyare-gyare da muka ɗan ɗauki lokaci muna yi, wanda kuma zuwa yanzu tuni wato muka shawo kan waɗannan wato matsaloli. Da fatan za ku yi mana afuwa. A wannan gaba dole za mu yi sallama a gare ku zuwa mako mai zuwa. Alabashi mu ɗora mu ji abubuwan da mutane suka fi tsana ko in kuma an juya mu ga menene mutane suka fi so nan ma dai.
Lallai kam.
A wannan gaba sai ki sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin Amina Abdulrahman Hassan da muka kasance tare da ita a cikin shirin da kuma Khadija Ahmad Tahir da ta taimaka a bayan wato wajen sarrafa na'urori. Ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna.
Mu tattauna.
Bisalam.
Ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. MD Abubakar Murtala aka zamto gwani, jagoran TV.